To yanzu kuma bari mu sake koma ga tattaunawar mu da Amra Aliyu, mai fafutukar kare haƙƙin mata, wacce ta ce nasarorin da mata ke samu suna ƙarfafa gwiwar sauran mata masu tasowa domin suna zama musu abin koyi.
To a gaskiya idan ka lura, idan mace ta fito ta ce ita ga abin da take yi, ila kasuwanci, ila even a professional field, a ce ko ita likita ce ko ita duk abin da ta zama a rayuwa, za ka ga akwai 'yan baya da suke kallanta su ce waccan ta yi kuma ni ma zan iya yi. So idan mace ta tashi ta yi irin wannan abin, ta tuna cewa kamar tana buɗe ma 'yan baya hanya ne. Idan suka gani sun san cewa akwai wacce ta yi kafin su, kuma su ma za su iya koyi ko kuma su ma yi abin da ya fi wadda ta yi. To na ɗaya dai shine opportunities, dama, dama na musamman, dama na barin mace ta je ta yi karatu, ba dama na barin mace ta yi kasuwanci, dama na barin mace ta fito ta faɗi abin da ke zuciyanta, dama na barin mace ta fito ta shiga cikin siyasa, ta fito ta shiga cikin decision making akan abin da ya shafe ta. Kaman a ce ki fito ki ce ga abin da nake so, saboda me ke ce abin zai shafa, kuma dole a tambaye ki me kika gani ya kamata, ba wai ta zamanto kawai a background ba, a ce an dai yi kawai an yi making decisions, sannan ita ba ta da abin faɗi akan wannan magana. Na ɗaya dai a ba su dama, wayewar kai. Mata nawa ne suka san cewa za su iya fitowa su kuma yi takara kuma za a zaɓe su? Idan aka wayar da kan mutane aka ce ai fa gashi gashi mace ma za ta iya fitowa ta ce ita ma fa za ta iya takara, sannan ke a matsayinki na mace za ki iya cewa ke mace za ki zaɓa, kuma ba wai din kawai din mace ba ce, a'a, din tana da competence, din tana da ta iya aiki, ta san kan aiki kuma za ta yi aikin. Dama ne kawai mata ba su samu. Idan suka samu daman nan aka wayar da kansu cewa okay, wannan fa ba wai fa kawai an ce an yi shi ne don maza kawai ba. Siyasa gaba ɗaya ba wai an ce wuri ne wurin wasan maza ba ne kaɗai, mata ma za su iya zuwa su je a taka da su. Ya kamata a mayar da hankali kan ilimi, kiwon lafiya. Idan mace tana da ilimi, ba za a samu mata da suke da juna biyu suna mutuwa a anyhow ba. Saboda me? Kina da ilimi, kin je asibiti, kin je kin duba lafiyar ɗanki, kin irin idan aka samu mata aka ya zamanto suna tafiya yanda trends ke tafiya, zaka ga an samu ci gaba. So ko kina gidan mijinki ne, bai hana ki ce kina sana'a ba. Kina gidan mijinki, in ma ba fita zaki ba, har online ɗin nan ana businesses, akwai online businesses da ake yi. Akwai gudunmawa da dama da zaki iya badawa ko a ina kike, ko kina cikin gidan mijinki, ko kina waje, ko kina gidan iyayenki, a ko ina mace take akwai gudunmawan da za ta iya ba ma al'umma. To na ɗaya dai gaskiya wannan batu I think is more of traditional ko a ce cultural. Saboda me zaka ga idan mace ta fito ta ce tana so ta yi takara, na farko dai akwai tag inda ake bata, a ce ai kaza, akwai irin matan da suke yin wannan, ke ba irin macen nan ba ne. Zan iya tunawa akwai sanda na taɓa ce ma wata anti na, ce mata fa ni fa siyasa nake so yi, sai ta kalle ni ta ce a to ba za ki aure ba kenan. Ka gane? So irin maganganu haka. So I think really wayewar kai shine a nuna maka cewa fa ba fa harkan da ake yi ba kenan ba, ba fa maganan da ake yi kenan ba. Magana ne na samun ci gaban al'umma da ƙasa gabaki ɗaya. So idan aka ba mata daman nan, dole za su wannan.